Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna tare da Ciyaman Idris Ɓamɓarewa, a mai gidan damben Maraban Nyanya da kewaye. A Ciyaman, barka da warhaka. A Ciyaman Ɓamɓarewa, mun ji ranar Lahadi ka sanar da ajan Bahagon Shagon 'yan sanda. A kuma duba da duba cewa Bahagon 'yan sandan nan na ga bai daɗe ba a garin nan ba, a nan Maraban Nyanya. A me jawo hankalinka ga haka?
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Ɓamɓarewa, ƙungiyar damben Maraban Nyanya, Karu Local Government, Nasarawa State. Abin da ya jawo hankali na sa ajin Bahagon 'yan sanda, mutum ne mai ladabi da biyayya, sannan kuma duk wata ƙungiyar dambe a Najeriya tana gadara da ɗan dambe wanda zai zo ya zanna mata. Mutum bawa Allah na ya zo ya zanna wata ɗaya har kusan da sati 2 ko sati 3. To ya kamata an nan fara gajiya da shi.
Gaskiya ne.
Saboda kuskure ne da ƙungiyoyin dambe na Najeriya suke yi, wanda ka riƙe ɗan dambe guda ɗaya ka ce saboda yana lokaci kai baka son ya bar inda kake.
Gaskiya ne.
To duk ɗan damben da ya kai sati 2, sati 3 wurin ka, ya kai wata ɗaya, ya kamata ya canza gari. Saboda ɗan dambe na kowa ne. Kar kai gadara wai ɗan dambe na garin ka ka ce ai wannan shine ɗan dambe ka. A ɗan dambe na kowa ne. Ranar da yake gidanka naka ne, ranar da yake wani gidan dambe nasu ne. Shi kenan, wata rana sai labari. Idan wannan ya tafi, wannan sai ya zo, in wannan ya tafi, wannan sai ya zo, sai kaga abubuwan suna tafiya yadda ya kamata. Amma ina mamaki wai kaga mutum ya riƙe ɗan dambe shekara guda ya saya ya mai ajo ko ka mai ajo. In ɗan damben ka kyautata ma kanka, ka mutunta sana'anka. In ya kama sau biyu in maka ajo zan maka, saboda menene? Ajon nan ba ni zan maka alheri ba. Yan kallo su za su maka, sai kuma abin da aka samu a gate in cire in baka hakkinka. Duk mutumin da zai zanna wata ɗaya, wata 2, ya kamata ka tallafa mashi ya je ga iyayen shi, ya kuma taimaki yan uwan shi, ya san kuma lallai ka mashi mutunci. To at least dan dambe misali ya zanna shekara ɗaya, ka je ka mai ajo, ka ɗauki 200,000 ko 300,000 ka bashi. Ai baka kyautata mai ba. Gara ma a ce yayi wata ɗaya ka mai ajo, ka ɗauki 150,000 ka bashi, ko kuma ka ɗauki 200,000 ka bashi. Ya za a yi mutum ya shekara?
Bayan ka yi jinga da shi kenan.
Yawa, ka yi jinga da mutum, bayan ka yi jinga da shi, in za ka kyautata mai, za ka kyautata mai, kyautatawa ne ajo. Ni ba ɗan damban da in dai kana lokaci ka zo wurina mu yi jinga da kai, za mu yi jinga da kai. Abinda zan baka iya gwargwado zan baka, kuma in ta kama na ajo ne zan maka ajo saboda yanayin da kake ciki. Kuma kamar su Bahagon 'yan sanda, tun bil azim yau shekara 20 da wani abu, kusan ma zan ce a gidana ma Ya tashi a harkar.
Ya tashi. Inda daga Gurmaɗa.
Yana Gurmaɗa, mu muka dawo da shi arewa.
Haka ne.
Saboda ya ce yana sha'awan arewa, muka ce to ba damu, a nan gidan ya dawo arewa.
Haka ne.
Saboda haka yaro ne wanda ya kamata a tallafa mai saboda ya ci gaba. Kuma alhamdulillah ya riga ya ci gaba tunda har ya gina gidan kanshi. Yanzu babu abin da ya kamata ya zama to ya aure, ya kama sana'a. Saboda wannan harka ne na ƙarfi.
Na lokaci.
Harka ne na kuma lokaci.
Haka.
Yanzu akwai yara da suke tasowa. To kaga idan suka zo ba ta su ake yi ba kuma, to kaga yanzu ne ya kamata a tallafa mai. Sannan dan kuɗin da yake buga dambe ya samu da abin da ƙungiya za ta bashi, wannan su ne zai rinka kashe, saboda dan dambe kuɗi bai zama jikin shi. Amma in kamar ajon nan shine in yana gini zai je dan karasa ginin shi, in aure ne ma zai je ya biya sadaki, sauran abin da iyaye za su taimaka a taimaka. Ko kuma ya taimaka wa iyayen shi. To amma ba wai ka aje dan dambe wata 2, wata 3, wata 4 ko kuma shekara guda.
Ba zai motsa ba.
Ba zai motsa ba, zai je ko ina ba. Kai ta mai alƙawarin ajo har lokaci ya zo ya ƙure.
Haka ne.
To kaman yanayi na rayuwa, baka san gobe ba. Baka san me zai faru gobe ba.
Sai Allah. Haka ne.
Saboda haka ni dan dambe da dan dambe da makaɗi na kowa ne.
Haka ne.
Saboda haka in lokacin da ya kamata in tallafa masa yayi, zan tallafa masa, kuma kowa ina iya mai. Yanzu aka yi ma Bahagon 'yan sanda, za mu duba waye kuma ya kamata a gefen kudu shi ma mu tallafa mai.
Haka ne.
So saboda haka ina kira 'yan uwa da abokan arziki, akwai 'yan dambe, kaga 'yan dambe kudu da arewa. Idan na ci gaba da ƙirga 'yan dambe sai na gaji, tunda arewa akwai su Ramadan, su Sha Aike, su shi Bahagon 'yan sanda, kai 'yan dambe dai ba iyaka, su Autan Ɗan Bunza, Ɗan Aliyu, kowa zai zo wannan ajo, saboda ajo ne wanda za a yi shi wanda ba taɓa yin irin shi ba. Gefen Gurmaɗa su Garkuwacin da Bahagon Audu Tunga ya zo da yara masu zafi.
Shagon Audu Tunga.
Shagon Audu Tunga ya zo da yara masu zafi, kuma yaran nan suna dambe da kowa ma suna iya dambe.
Haka ne.
Sannan a kudu ga 'yan dambe barkatai, 'yan dambe suna nan da yawa. Saboda haka ina kira ga Masoya kallon dambe su yi tururuwa zuwa kallon wannan dambe da za a yi a ranar.
masoya kallon dambe.
Sannan akwai damben kuɗi da muka sa a Garkuwacin da Ɗan Aliyu na Ɗan Shago. Sannan akwai dambe idan Akwai dambe da ɗan daban Tula da muka sa da Shagon Audu Amma dama damben naira 100,000 ne muka sa.
Audu Tunga.
To idan za a yi wancan na su ɗan Aliyu da Cindo, to nasu za mu cire, za mu ɗaga shi zuwa sati mai zuwa, ko kuma su mana damben naira 50,000 saboda kowa ya samu.
Da Garkuwar Cindo.
Kuma ko baka yi dambe ba, ko baka yi damben kuɗi ba, ni zan ɗauki kuɗi in baka.
Haka ne.
Saboda ɗan dambe in ya zanna sati guda na yayi 10,000, 20,000 ka bashi, zai je sayi riga da wando.
Haka ne.
Saboda haka harkar nan muna yi ne don mu taimaka ma 'yan dambe, ba wai mu samu mu sa kuɗi a aljihunmu ba. In dan muna yi don mu sa kuɗi a aljihunmu ne, ba za mu yi ba.
Haka ne.
Kuma ina kira ga masoya kallon dambe su ci gaba da taya mu da addu'o'i, su ci gaba da taya mu da addu'o'i. Saboda haka mu ɗan dambe namu ne kuma na masoya ne, kuma 'yan kallo su ba mu haɗin kai. Duk wanda ya zo da kallon wannan wasa ya zo da manufa mai kyau ya kalli wannan wasa. Amma don Allah kungiyoyi su daina riƙe 'yan dambe. Dan dambe in ya zo wurin ka, lokacin da ya zanna wata ɗaya zuwa wata 2, ka tallafa mai ya tafi wani wuri. Amma ba wai ku riƙe dan dambe kawai, dan dambe yana tashe ka ce kai ba zai bar gidanka ba. To Hausawa suka ce gwani wuri ɗaya ba mi ne.
Gaskiya ne.
Ya zagaya, ya je nan, ya je diya diya, ya je Kaduna, Sokoto, ya je Kano, ya je ina.
ya je Kano.
Ai ba mu kaɗai muke da gidajen dambe ba.
Haka ne.
Sannan kuma kauyanci ne ka je wai mutum na cewa 'yan kallon wuri kaza, 'yan kallon wuri kaza. A 'yan kallon Najeriya gaba ɗaya, duk wanda Allah ya mai ikon zuwa Maraba, dambe tana Maraba. Ina tare da Ashafa ɗan Gulbi, jami'an waƙa.
tare da
Ina tare da Labaran ɗan Gomba, shugaban ƙasar mawaƙa.
Gaskiya ne.
Kuma sarkin mawaƙa. Saboda ko kana ina ne ka ji waƙar Labaran, ka san mawaƙi ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka wayan sai kallon masu yawa suke kawai su ko ba za musu damba ba,
su zo su kalli makaɗan nan.
Magana ya ƙare. To gida ga Ashafa ga Labaran, ai ya rufe ƙofa.
Gaskiya ne.
Saboda haka muna kira ga 'yan kallo, kudu, arewa, gurmaɗa, duk matsoya kallon dambe su taho Maraba su kalli dambe. Dambe fa ta koma Maraba.
Haka ne.
Dambe ta koma Maraba. Ko kaki ko kaso, dambe tana Maraba.
Haka ne.
Ko kaki ko ka yarda, dambe tana Maraba. Muna dai roƙon Allah 'yan kallo su mana fata alheri. Sannan masu bibiyar kallon dambe a YouTube wanda ba su samun daman zuwa da wanda suke zuwa su kalli a
YouTube. Gidan Damben Ɓanɓarewa.
Ɓanɓarewa TV.
Gidan Damben Ɓanɓarewa TV.
Gidan Damben Ɓanɓarewa TV. Ka rubuta Gidan Damben Ɓanɓarewa TV, za ka kalli wannan wasannin da ake gabatarwa a gidan nan. Sannan kuma ka danna ƙararrawa, ka yi subscribe, Shine ka gwada mana lalle kana tare da mu.
Kai subscribe.
Kullum duk wani sabon wasa in ya zo za ka gan shi, ko kana kwance ko kana zanne, za ka ga wannan wasan. Saboda haka ina kira ga 'yan kallo, kar ku bari a baku labarin wasan da za a yi wannan sati. Ajo ne na Bahagon 'Yan Sanda na Arewa Jamus Zalla. Saboda haka ina kira ga 'yan kallo, masoyan kallon dambe da kudu da arewa da gurmaɗa, su zo kallon wannan dambe.
To ciyaman Ɓanɓarewa, daga ƙarshe magana tsaro. Kasa kowane sati dole mu yi magana tsaro, saboda idan da kwai tsaro a wuri, a wuri na ƙara ƙayatarwa.
To Ali Terminator, ai ba wanda zai tara jama'a a ce mutane sun zo, mutum ne sun kai 500 ko 1,000 ko kuma fiye da haka, ka ce kai ba za ka aje hukuma ba. Ai mu muna tare da hukuma.
Gaskiya.
Kuma tun da yau shekara 25 muna wannan harka, sai dai mu gode wa Allah, kuma sai dai mu ce bacin rana, kuma Allah kiyaye.
Amin, amin.
Mu dai mun gode Allah jihar Nasarawa. In ma sha Allah muna nan kullum ana addu'o'i na zaman lafiya da matasanmu, kuma suna da aikin yi, ga kasuwanci ga sauransu. Muna fatan alheri. Sannan kuma shi gwamnanmu ba mutum ba ne mai sawwalawa, mai takurawa matasa.
Haka ne.
Gwamna ne wanda yake son matasa. Zan iya fariya duk Najeriya babu gwamna mai son matasa su ci gaba kamar gwamnan Nasarawa. Shi ba maganan ma wai cewa ka kai zaman banza, a ka je kawai ka nema. In kuɗi kake so, ka je kasuwa.
Gaskiya ne.
Shine taken gwamnan Nasarawa kenan. In kuɗi kake so, je ka kasuwa. In kuma ilimi kake so, je ka makaranta.
Haka ne.
Dama shine ginshikin zaman rayuwar ɗan adam.
Haka ne.
Saboda haka kuma muna kira ga matasan jihar Nasarawa su ba mai girma gwamna haɗin kai da kwanciyar hankali da yadda ake tafiyar da wannan mulki. Tun da aka fara wannan mulki ba mu da wata matsala ka ji wannan mai wani abu ya faru, a kawai muna cikin zaman lafiya. Kuma Allah sa mu ɗore a haka. Allah kuma ya ƙara ma jihar Nasarawa da Najeriya gaba ɗaya zaman lafiya.
Amin, amin.
Wannan sabon gwamnati ne, kamar yadda na gaya maka, damban bana ya canza, sabon shekara sabon lale. Shi yasa na ɗauko makaɗa masu zafi, na kawo kuma 'yan damban da duniya take so masu zafi kamar Ramadan su Bahago 'Yan Sanda, na kawo su su Dan Aliyu na Ɗan Shago, ga su nan su Sha Aike, su Shagon Audun Tunga.
Sabon lale.
Kai, 'yan damban na fara ƙirga maka har gari ya waye, su Shagun na Jafaru Kura, su waye waye, ga su nan dai birjib.
Saboda haka ai ba a magana a yanzu, kawai Maraba ta rufe ƙofa ba, wallahi sai dai a yaƙuri.
To, mun gode.
Mu ba za mu aje dan damba ba.
Gaskiya ne.
Duk dan damban da ya lokacin shi, in ka dan gaji eya ne, ka dan zagaya.
Haka ne.
Za ka dawo. Idan mun kyautata maka ba, ya ka dawo.
Gaskiya ne.
Idan kuma ba mu kyautata maka ba, za mu dinga kiran ka waya maka ke ɗaukan mana waya.
Haka ne.
Saboda haka ita kyautatawa tana da kyau.
Haka.
Saboda haka muna muku fatan alheri masoyanmu, muna muku kuma fatan Allah kai mu ranar Ladi.
Amin.
Abokina, kar ka bari a baka labarin wannan wasa da za a yi, ka zo ka gani ido da ido.
To, Chairman Idris Bambariya, mun gode, mun gode, Allah saka da alheri. Mun gode.
Masu cin bashi na isi gudu su ƙyale. Ni da mai gida na yanzu munafikai sun shige a tsakanin mu. Ko na yi kira mai gida kuma bai ɗauka. In zan yi kira miliyan mai gida ba ta ɗaga ba, ban jin haushi. Dan na san akwai na gefe-gefe. Masu son su nuna su wani ne, kuma wallahi duniya in ba don wani ba, wani ba komi ne ba. Mai gida na yi kira ka ƙyale, na yi text ka ƙyale, kuma na yi voice ka ƙyale. Ni laifina ban san da kala ta yi ba. Amma fa munafikai ne sun ka shige a tsakaninmu. Dauri komin dare na kira mai anguwa Safiyanu, wallahi sai ya ɗaga. Amma yanzu kamar kai in baro Kano, kamar shi na baro ba Kano. Da na yi kira, to baba bai ɗauka. Dan Allah mai anguwa Safiyanu, ko a rubuce, in ba ka iya kiran ɗan ba, ko a rubuce, turo mani laifina in san da hali aiki. Amma in yi kira ba a ɗauka, in yi boyar ba a mayarwa, kuma in yi ba ka mayarwa. Wannan laifi ban gane na yi ba. Amma in ka gaya mani laifina da na jiya, sai in faɗi ƙasa, in roƙi gafara ba in la'ani ba, don matan na tuba ba ta laifi ga miji. Amma ni da hikin na ya shige tsakanin mai kilishi, mai kilishi, mai kilishi, an ba mai kilishi, mai kilishi, mai kilishi, baban Amina, mai kilishi, mai kilishi, mai kilishi, an ba Amina, mai kilishi, mai kilishi ɗan Hausa. Mai anguwa Safiyanu, mai anguwa da halin dagaci, baban Yarima, baban Fati, yayin da na yi ma, Allah ka yafe ni. Laifin da na yi, don Allah ka yafe ni. Yanzu kai dai za ka ce in dawo Kano in kamo hanya. Amma kuma ka yi hankuri, komi lokaci ne, ai na yi yaƙi shekara ɗaya. Ina Kanon Dabo shekara 2. Ina Kanon Dabo shekara 3. Ina Kanon Dabo an kai shekara ta 4. Shekara 10 ina Kanon Dabo, yanzu baba na baro Kano. Da na yi kira ba zai ɗauki wayata ba.
Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba, naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba, mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada, yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.